Babanka, sannan kuma wanda ya fi kusa, sannan wanda ya fi kusa. Su za ka kyautata. Warada an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zo daga manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadisai, annahu qala lahu rajulun, cewa mutum ya ce masa: ya Rasulullah, man ahaqqu nasi bi husni sahabati, suhbati zai zama da yake haka ne a cikin ruwaya. Yake cewa wane ne fi cancantar sahiban kyautata mashi sahibantaka? Qala umma, ya ce mahaifiyarka. Qala thumma man, sannan wa? Yace manzon Allah ya ce umma. Qala thumma man? Qala abu. Wannan so biyu. A wata ruwaya ja'ala thalatha lil um wa rabi'a lil ab. A wata ruwaya ai ya sa so uku ma uwa, sannan so ɗaya ma baba. Wa qad istafada iddatu min al-a'lami Allahu kalimatan. Yace da yawa daga manyan malamai sun yi istifada daga irin waɗannan ruwayoyin, min hadhihi ruwayat sharifa, daga waɗannan ruwayoyi masu albarka, anna lil ummi min al-haqq ma huwa akbar min haqqi al-ab. Ce uwa tana da haƙƙin da yafi girma akan haƙƙin uba. Haka ne ko ba gaba? Mun kawo muku a wannan bayanai din. Shi ma nan gashi na ya kawo irin su a Sheikh Mazandarani wanda ya sharhi a Nahjul Balaga, a Usulul Kafi afwan, a cikin sharhin sa Usulul Kafi juz'i na 9 shafi na 24, Mirza Al-Qummi a cikin Ganaib Al-Ayyam juz'i na 5 shafi na 439, da kuma Muhaddith An-Nuri a cikin Mustadrak na Wasail Shi'a juz'i na 15 shafi na 179, da Sayyid Abu Hassan Al-Isfahani a cikin Wasilatun Najat juz'i na 2 shafi na 132, da Sayyid Gulpaygani a cikin ta'aliqinsa akan Wasilatun Najat da kuma cikin Hidayatul Ibad juz'i na 2 shafi na 138, da Imam Khomeini da Qudisa Sirru cikin Tahrir Wasila juz'i na 2 shafi na 54, da Sayyid Sibzawari a cikin Muhazzabul Ahkam a juz'i na 21 shafi na 277, da sauransu masu yawa. A ya kawo su ta haƙiƙin Sayyid Ko'i a cikin Istifta'at nashi, a cikin Sayyid Sistani shi ma nashi duk ya kawo nasosin da tambayoyi da aka yi musu da amsoshin da suka ba da duka a malam ya faɗa. Saboda haka nan wa innama kalamu fi bayan bila kalami. To amma dai abin da kawai za a yi magana shine menene ma'aunin mayar da muhimmanci. Ai almansha alladhi bil hadhihi asbahat al-um awjaba wa a'zam haqqan min al. Ma'anan wannan shine da wani mahanga ne uwa ta zamanto tana da haƙoƙin da ya fi na baba. Wannan yana da muhimmanci. Haka ne. Wallazi yabdu anna dhalika mimma yata'assar al-jawab anhu bi darsin qati'in. Yake ce da alamu wannan yana daga abin da yake da wahalar amsa shi kai tsaye qat'a, gayar an tutabba al-ayat wa riwayat, ba tare da an bibiye ayoyi da ruwayoyi ba, wa ta'ammul bi mashtamalat alayhi min isharat, da kuma lura da abin da ayoyi da ruwayoyi suka kunsa na isharori, yufdi li izhar qawl malak al-ahmiyya. Duk wannan suna nuni cewa ma'aunin mahimmantar da haƙƙin uwa akan na baba ya mustawal mashaqqa allati tatahammalaha al-um akthar min al-ab, shi ne irin wahalun da uwa ta sha fiye da uba. Wa min zalika ma warada an nabi sallallahu alaihi wa alihi. Daga cikin wannan akwai abin da ya zo daga manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, wanda kila ya Rasulullah, aka tambaye shi aka ce manzon Allah, ma haqqul walid, menene haƙƙin uba? Qala an tuqtiyahu ma asha. Haka ne, ka ringa bashi matuƙar yana raye. Wa ma haqqul walida, aka ce to ya Rasulullah, menene kuma haƙƙin uwa? Fa qala hayhata hayhata, ya ce ko kusa ko kusa, law annahu adad ramlin alijin wa qatar al-matar, da adadin wato yashi ne wanda sahara ya tara, da adadin ɗigo ruwan sama, ai kuma dukkan ranakun duniya aka ce ana ruwan sama. Haka nan kuma wannan adadin yashi din kama baina da ya dace duka wannan Yana tsakanin a hannunta ne ma adala da duka wannan bai daidai da yau ma'amalatu bi ranar da ta ɗauke shi a cikin. Babu abin da za a ba uwa ya zamanto ya dace da wahalar da ta yi na ɗaukan cikin abin da ke sama ciki. Ƙala nabi, ƙala allati hamalatu bayna jambai, wanda ta ɗauke shi a tsakanin bangarori guda biyu, wa arda'atu bayna tharaye, ta shayar da shi tsakanin nan na guda biyu, wa hadarat bi alal fakhazai, ta kuma ringa ta ɗauke shi a tsakanin cinyoyinta guda biyu, haka ne ta uwa kenan. Wa fadattu bil walidai, haka ne, sannan kuma ta fifita shi akan nata iyaye. Za ta iya ceton ɗan da ta haifa akan iyayen da ita. To kaga ne musulunci ya kalli wannan ne. Wa qad jaa ma yu'akkidu dhalika fil fiqh al-mansub lil Imam ar-Razi. A cikin fiqh da ake dangana ma Imam ar-Razi akwai abin da ya zo na daidai da haka. Haihuwar da fihi hatta da ya zo a cikin wannan fiqh cewa wa alam anna haqqal ummi alzama al-huquq, kasancewa haƙƙin uwa ya fi zuntuwa akan haƙƙin uba wa aujab, kuma ya fi zama wajibi. Bi anna hamalat haythu la yahmilu ahadun ahada, ta yadda ta ɗauki cikin, wato ta ɗauko shi, ta ɗauki kaya a inda wani bai iya ɗaukan wani. Wa waqat bis-sam'i wal basar wa jami'il jawarihi, bis-sam'i irin wannan kenan, haka ne, ta kuma yi mene, ta kuma kare shi da jinta da ganinta da dukkan gabanta, masrurata mustabshiratan bi zalika, mai farin ciki mai munna da haka. Fa hamalatu kuma bihi makruh, ta ɗauke cikin shi da abin da yake abin ƙi ne, allazi la yasbur alaihi ahad, wanda babu mai haƙuri da shi. Wa radiyat bi an taju'a wa yashba, ta yadda akan ta ji yunwa shi ya koshi, wa tazma'a wa yarwa, ta ji kishirwa shi ya ɗauke kishi, wa ta'ara wa yattasi, ta tsare ta shi ya samu sutura. Allah sarki uwa. Wa tudhilluhu wa tarha, ta mishi inuwa ita ta zauna a rana. Falyakun shukra laha wal birru war rifq biha ala qadar, ya zamanto gode mata da kyautata mata da tausaya mata daidai gwargwadon. Wa in kuntum la tadiquna bi adna haqqiha illa bi qawli, duk da ba za ku iya sauke mafi ƙarancin haƙƙinta ba sai dai da taimakon Allah. Haka ne, wasu yana insanu wa walidayhi hamlatu ummuhu, sai da ya wasici zuwa ga iyaye sai ce mene, sai ya faɗa abin da kowa ta yi a cikin Alƙur'ani mai girma za ku ga haka. Haka ne, wa hadha al-ma'na alladhi tatahaddath anhu riwayat, wannan ma'anan da ruwa yake faɗa tasrihan wa talwihan, ta hanyar fitowa ƙarar ai magana ko ta hanyar isharori na annahu wal ma'ana al-maqsud lil ayat al-qur'aniyya as-sabiqa ash-sharifa. Wala Allah shine abin da aya mai alfarma take faɗi wa wasayna al-insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Cewa Allah subhanahu wataala ya wasici ga mutum da iyayensa kan kyautata musu, tuna da cewa mahaifiyar shi ta yi cikin rauni cikin rauni da kuma shayar da shi cikin shekara 2. Haka ne, to an shukurli, cewa ka gode mun, wani wani ne ka kuma ka gode wa iyaye. Sai Allah ya jona gode wa iyaye da gode mishi shi kanshi Allah. Wa ilayyal masir, kuma makoma gare ni. Aika da haddada an masha al-mut'iba, ta yadda ayoyi suka yi magana akan wahalhalun da uwa ta sha, allati ta tahammala al'umma, wanda uwa ta fuskanta fi sabili walada, saboda ɗanta, ma'ana bisa sabab tawsiyati lil walidai, tare da cewa ayar tana magana ne akan wasici ga iyaye. Wal hasil, natijar dukan waɗannan, fa inna alladhi yadhhar, abin da yake bayyana min isharatin nusus, daga nasusin, daga isharorin nassi, anna milaka taqdim al-um, cewa ma'aunin gabatar da uwa alal ab kan uba laysa illa min jihati ma tatakabbalu al-umm, sai bai kasancewa sai ta fuskar kallon abin da irin wahalhalun da uwa ta sha min al-mata'ib wal masa'ib, da irin masibu da ta shiga, fi kibal ma ya tahammaluhu al-ab, idan aka kwatanta shi da abin da uba ke cira ta min al-mashaq, yake fuskanta na wahalhalu da mas'uliyya Da irin nauyi yake da ke hawa kansa na uwa ya baiwa. Wato shi musulunci kullum ya yi tabannin shukurin mu ne. Wannan tabannin nashi ko mai tsananin gaske. Ko da yaushe ka gode ma wanda ya nemi ta.